Ai kai ne a sake. To, idan ka zo kana wannan, ina maka wannan, kana miƙo min da kyau, kai ko aka zo ma, za a zo a wayi gari ma, idan ba ni kai sex da ni ba, ba za ka ji daɗi ba. Ka ga yanzu, ni mu biyu muke da ni da ƙawata. Za mu sama samari da suka iya soyayya, suka iya romance sosai. Idan ka iya soyayya, za ta faɗa min, idan ba ka iya soyayya ba, zan faɗa mata. Amma fa ni na faɗa muku duk yanda za ku yi, duk yanda namiji zai yi romance ɗina, ba zan yarda fa ya sa mun hannun shi a cikin farjina ba, saboda zai rage min daɗi ne. Za a zo kuma a bar wannan. Yanzu idan na gama da wuraren cibinka, zan zo in dinga lasanka har sai na kawo wurin nononka. Amma kar ka bar min shi fa da gashi fa. Ko ina za ka aske min don ji daɗi ba, ka ji daɗi. Don ba shi ba, wuya na zo in sha duniyan ne. Do me I do me, one no go face. Ka gane ko? Idan kana haka ina maka haka, bamba to bamba. A'a, today na today mana, ka gane mana. Amma a zo, ka zo kana mun ina maka, kana sha min ina sha maka, kana ci na ina cin ka. Kuma wai sex ɗin da za a yi fa, ba wai irin wanda kake tunani ba ne. Ka zo ka ɓalla ni ko ka buɗe ni ko ka sa in janye ruwan zafi. A'a, ba shi ba. Za a yi na jin daɗi ne, na nishaɗi. A gama, a yi bacci, a tashi, a ƙara. Kai in ka iya sex da mace, wallahi wani sex ɗaya ma zai lunka 12n nan. Saboda kana yi, kana yi. Ba wai sex ɗin ba ne, romance ɗin ne shine wai soyayya. Sex, da ka zo sex kawai za ka yi da ni shikenan kawai buƙatan ka ya biya. Ni ba za ka yi sex da ni ba kawai buƙatan ka. Sai ka zo ka tsaya mun ci soyayya tukunna. Ka yi romance ɗina, na yi romance ɗinka. Ka tsokano ni, na tsokano ka. Tsumi na na dawa ya taso na kan katifa. Tsumi na na dawa na kan fulo ya taso. Tsumi na na kan sili ya taso. Sannan in ji daidai, ka ji daidai, ka gamsu, in gamsu. Ba wai kallon hadarin kaji ba ko kallon rana ba. Idan ka gama, na gama, muka cicci junanmu, muka yi soyayyan da za mu yi soyayya, iya soyayya. Ka zo mu je mu yi wanka, mu ci abinci, sai mu tashi daga inda muka tsaya. Sai mu ɗaura inda aka tsaya mana. To kallon ka zan yi ko kallo na za ka yi ne? Ba wannan fa bayanin fa. Ta duniyan nan fa an yi mutane ne don a ji daɗi. Ka ji daɗi, ka yi abin da kuma Allah ya ce ka yi. Ka yi sallolinka kan lokaci, ka yi azuminka kan lokaci. Sannan kuma ka kiyaye saƙon Allah. Tunda na ɗaya dai, namiji ba munta za ka je ka ci ba. Ke mace ba lesbian za ki je ki yi ba. Kina da saurayinki. To kan me za ki tsaya kina wani kuma ɓoye-ɓoye? Daga soyayyan nan fa sai aure fa. Amma kuma soyayyan ki san irin wanda za ki. Don akwai mazan da suke da lafiya, akwai matan da suke da lafiya, akwai matan da ba su da lafiya, akwai mazan da ba su da lafiya. Amma ki samu saurayi guarantee naki. Still ma in kina iya kamun ku fara soyayyan ku, ku je asibiti tukunna a yi muku test. Da an muku test kowa ya san da kowa lafiya lau yake. To, daga soyayyan nan, eh tukunna, Za ka aure ni, alkawarin aure na nan ba canjawa fa. Idan ka canja zan canza maka. In ka ce ka yi min wasa zan maka wasa. Don abin da ba ka yi tunani ba shi zai biyo baya. Don za ka haɗu ne da tashin hankali da masifa. Don ba zai yiwu ba in gama buɗe maka jikina tun a waje ka ce ba za ka aure ni ba, ƙarya kake yi wallahi. Amma idan ka amince na amince, eh to in ma kayanka tana gidanmu, sadakinka yana gidanmu, to tsula tsiyan ma sai ya fi daɗi. Amma kuma a ɗan sassauta saboda kamun in je gidanka ka gama caccanye ni tukunna, a'a. Na marmar marmar za a yi kamun a shiga gida kowa ya san halin kowa, ya san abin da kake so ta yi maka, ka san abin da za ka yi mata ta ji daɗi, ta san abin da za ta yi maka ka ji daɗin shi. Wannan an san wannan. Sai kuma a shiga wani ɓangaren wanda ba a san da shi ba sai ka sanar da ita ko ta sanar da kai. Da fatan fa kuna ganewa fa. Don kar in zo ina ba ku bayani ku mai da ni 'yar iska ban san abin da nake ba. Kowa ya san abin da yake fa a rayuwar duniyan nan, yaro ne kawai jinjiri bai san abin da yake yi ba. Amma wai yau a ce namiji wai bai cin gindi, bai neman mata, ƙarya ne. Sosali ma wanda suke barin gidansu suna share shekara ɗaya, wata 6, za su je a gidansu ba sa samun biyan buƙata. Dole namiji ya yi neman mata mana. To idan ya neme ni zan ce ba zan yi nema da shi ba? A'a, ƙarya ne. Duk wanda ya ce yau yana son ka ya gama maka komai a duniya. Ko da ko kullum safe bai baka komai, wallahi tun da ya furta yana son ka ya gama maka komai a duniya. Amma fa son kala-kala ne. Akwai wanda zai so ki tsakani da Allah, akwai wanda zai so ki saboda gindinki, akwai wanda zai so ki don biyan buƙatan shi, akwai wanda zai so ki don ku mori rayuwanku ku ji daɗi. Akwai wanda shi kawai nononki ke shi yake so ko gashinki. To ni fa ban da gashin fa, ban da nonon. Idan ma ka gane ni ina wannan maganan, idan ka gane ni a bidiyo ma sai ka ce wannan ne wannan yarinyar take wannan maganan. To ba nan take ba. Idan ka yi zo kana nema da mace, ka yi mata abin da za ta ji daɗi. Kai yarinyar ma idan gidansu take, ta fito waje kun yi bura uban da za ku yi, kun sula tsiyan da za ku sula, kun yi iskancin da za ku yi, ta koma gida. A ranan sai ta kwana da kai a cikin ranta tana tunanin soyayyan da kuka buga. Amma babu wannan ni ba zan yarda ba fa, ban cutan kaina fa. In ji daɗi in bauta ma Allah. Ko Allah ma ya ce tashi in taimake ka. Amma ka ga saurayi ya kai saurayi, amma bai iya salon yanda zai yi soyayya ba. Ka ga mace ta kai mace amma tsaftan daga waje ne, cikin gida babu tsafta. Ko ko tsaftan kawai daga kaya ne, ta sa kaya shi ne tsafta. Tsaftan yana da abubuwa daban-daban. Kin ga yanzu idan kina tare da saurayinki, duk bayan kwana 2 ki je salon, ki sa ƙafanki a cikin injin a wanke miki shi yayi fari tas. Hajiya shafa miki mai a ƙafanki tana walƙiya. Ki zo a yi miki retouching ɗin gashinki. Kun san akwai wanda ba su san shiga dryer ba ko? Akwai wanda ba su san retouching ɗin gashi ba ko? To in ma baki sani ba ki binciko. Akwai littattafai da yawa da za ki binciko na gyaran jiki. Akwai hakimai da dama wanda nake sayarwa na gyaran jiki. Idan kin yi wannan, idan ma'abocin son lalle ne a ƙafa da hannu, Za ki iya kin ta kama ma ki mishi a nono, ki mishi a nono, mene ne a ciki? To, idan kin je kin gyara ƙafanki a salon, kin yi retouching ɗin kanki, yana walƙiya yana ƙarawa ƙafanki ko ina fix, sai ki zo gurin babban ogan kwata-kwata. Kin san wane ne ogan kwata-kwata ko ka san wane ne ogan kwata-kwata? Shi ne ɗan Amadu Durin da ake ce, shi ne wanda ake ma bauta a duniya. Daga bayan Allah sai shi, daga bayan Allah da manzon shi sai kuma duri. Akwai wanda zai ce bai bauta ma duri yau a duniya? Babu shi. Don me za ka auri mace ka aje ta a gida ka je nema? Ka ga ka je wurin neman durin ka nemo ma duri ko? To, idan kin gama wannan, idan fa mace na son ka, ba ruwanta da kuɗinka ko wani abu naka, na faɗa muku. Romance ɗin soyayya ma yana jawo hankalin mace ne. Da ko ba za ka ba ta komai ba, in ta tuno da wannan, wallahi duk abin da za ka yi a duniya ba za ta ga bakinka ba. In kuma kullum neman mata kake yi, wallahi in dai kana mata abin da take so. Kai in ma kuna tantama, ni kaina in ina tare da saurayi na min abin da nake so, wallahi in yana neman mata a shekara faɗa min ba zan yarda ba. In kuma miji ne fa a shekara na faɗa min ba zan yarda ba. Tunda ko an faɗa min ma biyan buƙatan da zai samu a can waje ba lallai ba ne in biyan buƙatan da yake samu a gida ba lallai ba ne ya same shi a can waje ba. Amma ki je ko ya je ya nema, dole zai dawo gidanki fa. Idan ya dawo gidanki, za ku fara soyayya, za ki gamsar da shi. Idan kin iya riƙon mijinki, wallahi ba zai fita waje yana neman mata ba. To, idan ba ki da wannan, ba ki da tsaftan jiki, ba ki da tsaftan gashi, ka ga yawanci mu mata ba mu cika son kitso ba. Akwai kuma namijin da shi kuma a rayuwan shi yana so ya ga mace ta yi kitso. Akwai wanda kuma shi yana so ya ga mace kawai ta gyara gashinta ne saboda ya taɓa ya ji daɗi. Shi kuma kitson ma da wanda yake son kitso ya taɓa kitson ya ji daɗi. Amma babu wannan, kin zo kin yi gingim, kin je ma kaya, kin je kin samu sabon kaya, kin je toilet kin wanke ƙafa, kin wanke hannu, kin wanke fuska. Ba za ki iya ki tsaya ki yi wanka ba. Ki yi wankan da datti ma sai ya fita a jikinki. Tun daga wurin wanka, ki samu sabulun nan. Akwai wadda za ta iya using da hakin mai, akwai wadda kuma ba za ta iya using ba. Don kun gani, duk yanda nake sayar da shi fa. Gaskiya na dogara da daɗin da Allah ya min da ina alfahari da ita. Amma gyaran jikin ma yana da kyau. Amma gaskiya ni kam ba zan iya ba. Na fi da son ka ba ni in ba ka. Idan ba za ka ba ni ba, to ni ma ba zan ba ka ba. Amma ya kamata ka ji daɗi in ji daɗi. Idan fa ba na jin daɗi, gaskiya gobe fa ba zan dawo ba fa. Saboda ka kama min nono ka cije, gindi ka cije, ka zo kana ci ni kaman ka ɓalla ni, gindina yana zafi. Ta ya za a yi in dawo ko gobe ka halaka ni? Gara in samu wanda ya iya soyayyan da na iya soyayyan nan. Mu ci soyayyan nan, mu ci shi, mu ci shi, mu ji daɗi. Ka ba ni in ba ka. Sannan akwai wani abu guda. Za ka ga namiji zai ma mace kiss. Idan ya samu leɓen nan nata kamar Allah ya aiko shi ga sabuwar kaza. Sai ka ce wanda duniya bai taɓa yin kiss ba. Ko ko shi duniya bai taɓa sanin yanda ake a yi kiss ba. Haka zalika ma macen ma sai ka ga kamar ba ta taɓa sanin soyayya ba. Soyayyan nan fa ya kamata a yi ta fa. Iyayenmu ma suka yi soyayya balle mu. Tun ba don da soyayyan nan ba, ai ba za a haife mu ba. To saboda soyayyan nan ne ya kawo ma aka haife mu, Mu ma ya kamata mu nuna soyayyan nan, mu yi soyayya inda mazanmu ne ma da samarinmu ne, mu yi soyayyan a ji daɗi. Amma ba wai jim jim ba, ba haka ba. Ka yi soyayya, in yi soyayya, ka ba ni soyayya, in ba ka soyayya. Kuma wai soyayyan ba wai kar ka wai kana kira na sau 5 ga rana ba ko sau 10 ko 30, ba shi ba ne fa soyayya ba fa. Wannan ba shi ba ne soyayya. Soyayya ya ƙunshi abubuwa da dama da idan na ce zan zauna ina faɗa muku sai in kai gobe ko banda gobe ina suburbuɗo muku zance. To, soyayya yana da abubuwa tari-tari a jikin shi. Idan wai ka ce kana son mace, ba shi ba ne soyayya. Ta gefen ya ma Hausa suke abun nan ma, ta gefen zamantakewa da kwanciya kan gado ko kan katifa, nan ne za ki gane namiji ya iya soyayya. Amma babu wannan, ta ya za a yi ki san namiji ya iya soyayya? Yana nuna miki soyayya ya dinga zuwa. A duk duniya baby babu wanda nake so sai ke. A duk duniya yanzu ban zan ga ƴa macen da za ta burge ni ba sai ke. A duk duniya baby ni ma baran ga ta namijin da za ta burge ni ba sai kai. Ina, ba shi ba ne. Ba a gane soyayyan sai an haɗe tukuna. Idan an haɗe, za a gane shin soyayyan nan mai kyau ne ko ba mai kyau ba ne. Ku ciye-ciyen junanku, in kun iya ku canye junanku ma. Amma dai soyayya ya zo normal, ya zo da kyau, ya yi buga armashi mai daɗi. Kamar yadda za ka samu farfesun kaza, ko ka samu chips, ko ka samu tuwo, ko ka samu jollof rice, ko ka je ka samu fruit. Kun san fruit yanzu idan za a haɗa. Yanzu bari in muku wani ɗan misali. Yanzu idan za ki haɗa fruit ki ba ma mijinki, na farko za ki nemo apple, lemu, abarba, mangwaro, akwai wanda suke sa gwanda da milo, akwai waɗanda kuma ba sa sawa. Sai ki dawo ɓangaren yanda za ki samo kankana. In dai kin san kayan lambu da dama za ki samu, amma akwai kayan lambun da fa ba za a sa ba, akwai kuma wanda za a sa amma kar ta yi yawa. To idan kin gama haɗa shi, akwai wanda fa baya so a yi mishi. Kin san akwai blender da za ki niƙa fruit ki haɗa ki zuba madara? A'a. In kina so fruit ya yi ma mijinki daɗi, ki zauna ki yanka komai da kanki, da hannu ki yanka shi. Ki samu karas, Hajiya, ki samu cucumber, ki samu dabino, ki samo kwakwa, ki haɗa. Ko mijinki idan kina haɗa mishi wannan, kika shayi shi yau, gobe, jibi, sai kin tara ruwan da ina ganin ya fara cinki sai katifan nan ko gadonku ya jiƙe. To yanda za ki san ki haɗa fruit ɗin nan, ki kawo mishi ya sha ya ji daɗin shi. To wallahi tallahi yanda zai yi sex ɗinki, yanda zai ci ki ma, wallahi sai ya fi fruit ɗin nan da kika haɗa. Wasu suna cewa sometimes wai akwai abin da ya fi duri daɗi ne a duniya. Ni ma zan yi wannan tambayan fa. Wai maza ina tambayan ku, akwai abin da ya fi duri duniya daɗi yanzu? Ka cire abu guda ɗaya zuwa biyu. In ka cire su, akwai abin da ya fi duri daɗi? Idan ka cire albarka ta mahaifa, ka cire bautan Allah da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam a duniya da kuma rayuwan aure. Sannan kuma ka shigo ɓangaren duri ne, mene ne ya fi daɗi? Ka ci kaza ko ka ci nama ko ka ci ɗawisu ko ka ci talo-talo ma ko ka ci ke in giwa kin ka iya ma ka ci giwa.
Amma za ka canye ne ka tashi kuma gindin nan kullum kana tare da shi. Za ka ci gaba da ci, za ka ci gaba da ci, za ka ci gaba da ci kullum. Idan kin ya iya sex kullum ma ba za ki yarda ba sai an yi. Idan bai iya ba kuma, habawa. Idan ma kin ji sallaman shi tun daga waje, za ki fara baccin dole. Saboda za ki ce ga tashin hankali nan ya dawo gida. Bai iya cin gindi ba, bari in yi bacci kar ya dame ni. Ko kar ya ji mun ciwo a gindina. Amma idan kin iya kam, ya iya. Kina ma jin ya bugo sallama, za ki sheƙa da gudu ma ki tarbo shi, ki tarbe shi da kiss tun daga waje. Ki tarbe shi da jin daɗi. Ke idan daga ke sai ke kaɗai ne cikin gida, daga ke sai mijinki. To tun daga can ma in kin iya ku zo tsakiyan gida ku kwalle kuna soyayyanku. Sai kun yi haƙuri fa. Ina yi ina ɗan shan ruwa ne, ina shan Maltina. Saboda in ba haka ba ina ci gaba da faɗa muku ne. Na faɗa muku zan iya kwana ina ba ku wannan. Idan kun ji na ɗan ɗau lokaci na yi shiru, kun san me nake tunawa lokacin? Ina tunawa da lokacin da zan ji daɗi ne da saurayina ko mijina. Gaskiya a rayuwa, a ce yanzu in yi aure, gaskiya ba alfahari ba, ni ban ga abin da zai sa mijina ya ƙaro min kishiya ba. Saboda idan na ce in zauna ya ƙaro min kishiya, na ma zama sakarai, ban san abin da nake yi ba.